Saboda haka wajibi ne kowane musulmi ya zama a faɗake, ya zama a ankare. Ko mutuwa ce, karka yadda ta ɗauke ka a rabka ne. Ko mutuwa karka bari ta ɗauke ka a rabka ne. Irin baka kawo ta ba, kawai kana wata sabga ta zo, to galibi yakan ɓace wa mutum. Amma ka zam kana tare da tunaninta. Mun zo mun yi karatun nan, ka dinga kawo za ka koma gida ko ba za ka koma ba. Jama'a mun fahimta? Ya zo cikin hadisi, hadisin Abdullahi dan Umar, al'imam Ibn Majah ya fidda hadisin. Ya ce kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi dan Umar ya ce na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faja'ahu rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo ma Annabi. Fa sallama ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya yi sallama wa Annabi. Sun makala, sai ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ayyun nasi ayyul mu'minina afdal, a cikin mu'minai waye mafi falala, waye mafi daraja a cikin mu'minai? Idan da za a haɗa jama'a duka jama'ar a ce muminai ne, tambayar da ya ma Annabi a cikinsu waye fi falala? Kala, sai Annabi ya ce ahsanuhum khuluqa. Annabi ya ce wadda ya fi kyawawan ɗabi'u. Kala, sai ya ce wa ayyul mu'minina akiyas, akiyas bi ma'ana a akal. Ya ce ma Annabi a cikin muminai waye mafi hankali, mafi basira? Kala, sai ya ce aktharuhum lil mauti dhikran. Annabi ya ce mishi wadda ya fi yawan tuna mutuwa. A tsakanin mutane muminai wa ya fi hankali da basira? Annabi ya ce wadda ya fi yawan tuna mutuwa. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, kuma wadda ya fi kyautata aiki da zai amfana bayan mutuwan taso. Wadda ya fi kowa hankali shine wadda ya fi yawan tuna mutuwa, ya fi kuma aikata aikin da za a mora bayan mutuwa. Annabi ya ce ula'ikal akiyas, waɗannan su ne masu hankali a cikin mutane. Kaga ai abin da Annabi ke nuna ma cikan hankalinka shine karkarabu da maganan tuna zaka bar duniya. Wadda yake ankare ba zai rabkana ba, wadda ya rabkana ba zai kawo ta ba. Jama'a muna fahimta? Rabkana ta yi yawa a tsakani. In ka ga mutum yana rayuwa, abinda ake bukata a rayuwar daban, abinda yake yi daban. Abinda ake bukata a rayuwar daban, abinda yake yi daban. To wannan rabkana, yan uwa, wurare da yawa a ƙur'ani Allah ya gargaɗe mu, mu kiyayi al'amarin zama a rabkane, mu kiyayi al'amarin rabkana. Idan rabkana ta ja ƙafanka, ba inda za ta kai ka face haramta maka alkhairan duniya da lahira. Jama'a mun fahimta? Allah a ƙur'ani ya ce wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru.
الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa anzirhum yawmal hasrati. Allah ya ce ka gargaɗi al'ummarka game da ranar nadama, ranar ɗan da na sani. Idh qudiya al-amru. Allah ya ce yayin da aka gama hukunta komai, an gama hisabi, an ba ma kowa littafinsa, saura kowa ya je ya zauna a makomarsa. Wa hum fi gaflatin wa hum la yu'minun. Allah ya ce amma ga su a duniya a rabkane ba su yi imani ba. Allah ya ce ka gargaɗe su, kar su ci gaba da zama a cikin wannan rabkana. Wa anzirhum, Allah ya ce ka gargaɗe su yawmal hasarati, game da ranar nadama da kaico. Id qudiya al-amru, lokacin da za a zartas da komai akan bayi, wa hum fi gaflatin wa hum la yu'minun. Allah ce su kuma ga sunan a duniya a nan, Allah ce suna rafkane ba su yi imani ba. Allah ce ka gargaɗe su. A wani ku Allah ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلون.
Gafilin. Allah ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah ya ɗebo tsatson annabi Adam, zurriyar annabi Adam daga tsatson iyayensu. Domin lokacin da Allah ya halicci annabi Adam sai ya shafa bayansa, sai duk wani ɗa da zai zo a wannan tsatson sai ya bayyana. Allah sai ya baje ma annabi Adam su. Allah ya ce to ka tuna wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, lokacin da Allah ya ciro tsatson annabi Adam daga tsatson iyayensu, ya ɗauki alkawari da yarjejeniya da su, wa ashhadahum ala anfusihim, kuma ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba? Idan na kawo ku duniya za ku bauta mun ko ba za ku bauta mun ba? Akwai wani da za ku bauta koma bayana? Ba ni ne kaɗai abin bautanku ba? Ƙalubala shahidna. Duka 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce Allah kai kaɗai ne abin bautar mu, mu shaidunka ne akan kanmu da kanmu. Ku ji sai Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Ai li Allah taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ce na kafa ku shaida ne don kar mu haɗu da ku a ranar kiyama ku ce mini kurrab kada, kurrab kana. Allah ce kar ku ce min kurrab kada, kar ku ce min kun gafala. Allah ce ni ne abin bautanku, ba wadda za ku bauta wa da gaskiya sai ni. Duka 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam muka ce Allah mun yadda, mun yi alkawari, kuma mu shaidunka ne akan haka. Allah sai ce to kar mu haɗu da ku a ranar alkiyama sannan ku ce mini kun manta ko kun rabkana daga wannan alkawari.